Lafiya jari ce, lafiya uwar jiki, sai da lafiya ake da damar a yi komai. Ku dakata ku saurara, albishirinku, ku ce goro al'ummar jamhuriyar Nijar. Yawwa, ingantaccen zance ya tabbata, shahararren mai bada magungunan gargajiyan nan wanda aka san shi a faffaɗin Najeriya da ma faɗin duniya, wato Akarami mai Tilawa Online TV. Shi ɗin dai wanda kuka saba gani a YouTube channel da kuma a Tilawa Online TV, ya shirya tsaf, a wannan karin zai zo jamhuriyar Nijar. Takanas zai zo da kanshi ba sako ba, tun daga Najeriya har zuwa jamhuriyar Nijar zai bakunci Yamai da kuma Damagaram daga ranar 22 ga watan Fabrairu na shekara ta 2022. Akarami mai Tilawa a Online TV, wanda ke aika muku da sako ba tare da muskila ba ko ina a faɗin duniya, wanda yake da ɗimbin ilimi a game da magungunan gargajiya, wanda ake kiransa a waya da kuma tasowa takanas daga ko ina a faɗin duniya, wanda ake bada magunguna da suka shafi sanyi, basir, ƙarfin maza da istoma da dai sauransu, da kuma ɓangaren abin da ya shafi larura irin ta mata, gyara domin ƙara danƙon aure. Tabbas ta tabbata, wannan gaskiya ne. Akarami wanda kuka saba gani a Tilawa Online TV, wanda kuka saba gani a YouTube channel, shi din ne da kanshi zai zo jamhuriyar Nijar, Yamai da kuma Damagaram, sati 2 cir. Habawa, magani sai da gwaji, da yawa sun gwada maganin Akarami, buƙata ta biya. Ina mutanen Cote d'Ivoire, Libya da Mali, maza mata, wannan dama ce a gare ku domin ganawa da Akarami wanda kuka saba gani a Tilawa Online TV da kuma YouTube channel, shahararren mai bada magungunan gargajiya a fafaɗin Najeriya. Oyoyo da zuwa jamhuriyar Nijar. Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 08033983219. Shahararren mai bada magungunan gargajiya a fafaɗin Najeriya, wato Akarami wanda ake gani a Tilawa Online TV, barka da zuwa jamhuriyar Nijar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka da wannan rana ta Juma'a, da fatan mun yi sallar Juma'a lafiya. Muna ma kowa fatan alkhairi. Alhamdulillah, muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A kamar yadda muka fara sanarwa, insha Allahu za mu shigo jamhuriyar Nijar in Allah yadda, za mu je garin Yamai, kuma za mu je garin wato Damagaram insha Allah. A kamar yadda kuka sani masoya, muka shigo dai muna haɗuwa kuma muna gaisawa, kuma abin da muka ɗan zo muku da shi ko ba yawa muna baku. In Allah da wannan dama ce ga mutanen Mali, ga mutanen masoyanmu na Libya, masoyanmu na Cote d'Ivoire, masoyanmu na Togo, masoyanmu dai na Ghana da sauransu, wanda ta nan ɗin mun fi saduwa. A insha Allah in muka zo za mu faɗi inda muka sauka da lambar waya kamar yadda muka saba. Muna fatar Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu ya kuma sa mu zo lafiya mu same ku lafiya. Muna muku barka da wannan lokaci insha Allahu. Muna yadda muka sani cututtuka da magunguna muna ƙoƙari muna faɗa waɗanda za ku riƙa haɗawa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu da wanda kuma bayan Allah suka faɗa mana muna gaya muku domin a samu waraka. Wannan tahowa za mu zo da abubuwa insha Allahu masu sauƙi daidai aljihun kowa, wanda in Allah da kowa insha Allahu zai samu daidai iya ƙarfinsa. Kuma cututtukan nan da muke magana a kansu mun yi ƙoƙari mun samu muku magunguna daidai gwargwado insha Allah. Kamar abin da ya shafi wato ƙarfin maza, kamar sanyin mara, wato zafi, basir, istoma wadda ake kira munan olsa, da kuma abin da ya shafi ƙara ma mace ni'ima, da kuma na girman nono, da kuma na matsi, da diabetes, ciwon suga, da hawan jini, da yajin maza, duka dai mun zo muku da shi insha Allah wannan ƙasa ta Nijar ga maƙotanta gaba ɗaya. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya warkar da duk wasu marasa lafiya, masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya insha Allah. Sai mun shigo za ku kira mu da lambobin da muke bayarwa insha Allah. Muna ma kowa fatan alkhairi, Allah ya wadatar da mu ya kuma ba mu lafiya da zaman lafiya. Ma'assalam.
Lafiya jari ce, lafiya uwar jiki, sai da lafiya ake da damar a yi komai. Ku dakata ku saurara, albishirinku, ku ce goro al'ummar jamhuriyar Nijar. Yawwa, ingantaccen zance ya tabbata, shahararren mai bada magungunan gargajiyan nan wanda aka san shi a faffaɗin Najeriya da ma faɗin duniya, wato Akarami mai Tilawa Online TV. Shi ɗin dai wanda kuka saba gani a YouTube channel da kuma a Tilawa Online TV, ya shirya tsaf, a wannan karin zai zo jamhuriyar Nijar. Takanas zai zo da kanshi ba sako ba, tun daga Najeriya har zuwa jamhuriyar Nijar zai bakunci Yamai da kuma Damagaram daga ranar 22 ga watan Fabrairu na shekara ta 2022. Akarami mai Tilawa a Online TV, wanda ke aika muku da sako ba tare da muskila ba ko ina a faɗin duniya, wanda yake da ɗimbin ilimi a game da magungunan gargajiya, wanda ake kiransa a waya da kuma tasowa takanas daga ko ina a faɗin duniya, wanda ake bada magunguna da suka shafi sanyi, basir, ƙarfin maza da istoma da dai sauransu, da kuma ɓangaren abin da ya shafi larura irin ta mata, gyara domin ƙara danƙon aure. Tabbas ta tabbata, wannan gaskiya ne. Akarami wanda kuka saba gani a Tilawa Online TV, wanda kuka saba gani a YouTube channel, shi din ne da kanshi zai zo jamhuriyar Nijar, Yamai da kuma Damagaram, sati 2 cir.
Habawa, magani sai da gwaji, da yawa sun gwada maganin Akarami, buƙata ta biya. Ina mutanen Cote d'Ivoire, Libya da Mali, maza mata, wannan dama ce a gare ku domin ganawa da Akarami wanda kuka saba gani a Tilawa Online TV da kuma YouTube channel. Shahararren mai bada magungunan gargajiya a fafaɗin Najeriya, oyoyo da zuwa jamhuriyar Nijar. Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 08033983219. Shahararren mai bada magungunan gargajiya a fafaɗin Najeriya, wato Akarami, wanda ake gani a Tilawa Online TV. Barka da zuwa jamhuriyar Nijar.
Sai da lafiya.